Masu kallonmu, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. A daren jiya ne aka sami daidaito a tsakanin gwamnatin Kano da kuma shugaban hukumar Hisba na jihar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda tuni ya amince zai koma kan mukaminsa na shugabancin hukumar. Sheikh Daurawa ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce, "Alhamdulillah, an samu yin sulhu ƙarƙashin jagorancin inuwar haɗin kan malamai da ƙungiyoyi." Sauran waɗanda suka tallafa wajen ganin sulhun ya tabbata sun haɗar da Farfesa Barodo, Sheikh Abdul Wahab, Farfesa Salisu Shehu, Farfesa Babangida, Farfesa Sa'idu Dukawa. Ragowar su ne Dr. Mu'azzam Khalid, Dr. Injiniya Bashir Hanan, Sheikh Shehu Mai Hula da sauran wakilcin malamai, inda Daurawa ya ce Allah ya saka musu da alkhairi. Haka zalika shi ma shugaban zauren haɗin kan malaman da ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano, Farfesa Sa'idu Ahmad Dukawa, ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Har ma Dukawa ya ce gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ci gaba da aikinsa, yayin da shi ma babban kwamandan na Hisba ya amince ya koma bakin aiki duba da maslahar addinin musulunci. Kuma sulhun ya zo ne bayan wani zama da aka yi a tsakanin ɓangarorin biyu a fadar gwamnatin Kano, wanda kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya tabbatar da cewa Daurawa zai koma aiki a yau Talata. A wani ci gaban kuma, shugaban hukumar Hisban na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce sati 2 kacal muka bawa 'yan kwalta su tuba ko kuma Hisba ta murƙushe su. Daurawa ya sanar da hakan ne ta cikin wani saƙo da aka wallafa a shafin hukumar na Facebook a daren jiya Litinin, jim kaɗan bayan zaman sulhun da ya yi da gwamnan Kano bayan wani saɓani da aka samu a tsakaninsu. A daren jiya ne dai aka sami daidaiton a tsakanin gwamnatin Kano da kuma shugaban hukumar Hisban na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda tuni ya amince zai koma kan mukaminsa na shugabancin hukumar. Kuma dai wannan takaddama ta samo asali ne a sakamakon yadda shi Daurawa ya je mukamin shugabancin hukumar Hisba bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya soki yadda suke gudanar da aikinsu, inda gwamnan ya ce abin da suke yi baya kan tsari, duba da yadda suke daƙumo mata suke wulla su a Hilux kamar wasu awaki. Mafari kenan da ya nuna fushinsa har ma ya yi waɗancan kalamai. To sai dai kuma kashe garin wancan kalamai da ya yi ne shi shehin malamin ya ayyana aje mukamin shugabancin hukumar. Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin bijiro da managartan tsare-tsare domin tallafawa ƙananan masana'antun da ke faɗin jihar. Zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a yayin taron ƙaddamar da bikin baje kolin da haɗakar wasu ƙungiyoyi suka shirya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta ƙasa reshen jihar Kano. Gwamnan Kano, wanda ya sami wakilcin mai bashi shawara akan ƙananan masana'antu Honorable Bello Ali Kiru, ya ƙara da cewa tuni suka samar da tsari ta hannun ƙungiyar masu ƙananan masana'antun ta jihar Kano ta yadda za a tallafa wa al'ummar Kano domin haɓaka ƙananan sana'o'i. A nasa ɓangaren, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yabawa dukkan ɓangarorin da suka shirya bikin baje kolin duba da yadda suka yi akan lokaci ta yadda al'ummar Kano za su samu sauƙi musamman a lokacin ibadar azumin Ramadan. Sarkin, wanda ya sami wakilcin katikan Kano Alhaji Habibu Bello, ya hori al'ummar Kano da su ba da haɗin kai wajen ganin an aiwatar da baje kolin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da yake nasa jawabin, shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya Solomon Daniel Vanfa ya buƙaci manyan 'yan kasuwar jihar Kano irin su Dangote da Buwa da su shigo cikin tsarin domin tallafawa al'ummar jihar. Vanfa, wanda ya sami wakilcin ma'ajin ƙungiyar na ƙasa Dr. Abubakar Tanko Bala, ya kuma ce tuni shirye-shirye sun yi nisa wajen aiwatar da irin wannan shiri a sauran jihohin Najeriya domin yin koyi da ƙungiyar ta jihar Kano. Shi ma shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta jihar Kano Alhaji Aminu Ibrahim Kurawa ɗan masanin Kabo ya ce sun haɗa kai da sauran ƙungiyoyi ne domin sauƙaƙa wa al'umma a lokacin ibadar azumi da na bukukuwan sallah. Kurawa ya ƙara da cewa tuni kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a sakamakon yadda 'yan kasuwa suka zabge farashin kayansu a ƙoƙarin ba da tasu gudunmawar wajen wannan aiki na lada. Hajiya Rukayya Abdullahi Omar ita ce shugabar ƙungiyar mata Da Northern Women Organic Food Processors Forum ta buƙaci a tallafawa mata da kayan aiki domin bunƙasa ƙananan sana'o'in da suke yi ta yadda za a haɓaka tattalin arzikin jihar da ma ƙasa gaba ɗaya. Tuni 'yan kasuwar da suka kai kayan suka zabge farashin kayansu, ta yadda shinkafar da ake siyarwa sama da 60,000 ta koma 58,000, taliyar 13,500 ta koma 11,500 da dai sauran kayayyaki. A yayin taron, ƙungiyar mata ta Northern Women Organic Food Processors Forum sun karrama shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta jihar Kano, Alhaji Aminu Ibrahim Kurawa ɗan masanin Kabo, da kuma shugabar ƙungiyar tasu Hajiya Rukayya Abdullahi Umar, saboda rawar da suka taka wajen tabbatuwar baje kolin. Taron ya gudana ne da safiyar jiya Litinin a kasuwar baje koli da ke jihar Kano, inda ya sami halartar masu ruwa da tsakin harkar kasuwancin jihar Kano, kamar kwamishinan kasuwanci na Kano Alhaji Abbas Sani Abbas, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Singa wato Simda Alhaji Junaidu Muhammad Zakari, wakilan shugabannin kasuwannin Dawanau, Kwari da dai sauransu. Aƙalla dala biliyan 30 na hannun jarin ƙasashen waje tarayyar Najeriya ta samu kai tsaye a sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a jihar Legas a ƙarshen makon da ya gabata, inda ya ce masu zuba jari suna nan suna kwarara cikin muhimman sassa na ƙasar kamar masana'antu, sadarwa, kiwon lafiya da mai da iskar gas, wanda ke nuna alamar canjin gaske ga masu saka hannun jari a Najeriya. Kuma dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece kuce kan batun cire tallafin man fetur da kuma tasirinsa ga tattalin arzikin ƙasar, wanda gwamnatin ta nuna cewa matakin ya haifar da ƙaruwar zuba jari daga ƙasashen waje wato FDI a sassa daban-daban. Haka kuma ministan ya yi nuni da yadda alƙaluma na baya-bayan nan masu ƙarfafa gwiwa da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar ya nuna cewa an samu ci gaba da kashi 3.46% a tattalin arzikin Najeriya. Muhammad Idris ya kuma jaddada ƙara yawan kuɗaɗen da ake warewa ƙananan hukumomi da baiwa gwamnoni don magance matsalolin kasafin kuɗi da kuma ba da fifiko kan muhimman ayyuka kamar biyan albashi. Da yake mai da jawabi kan batun daidaita albashin ma'aikata, Idris ya tabbatarwa da ma'aikatan gwamnati ƙudurinsu na ganin sun inganta rayuwarsu, inda ya bayyana shirin aiwatar da shirin bayar da kyautar naira 25,000 na wucin gadi ga dukkan ma'aikata nan da ranar 1 ga watan Oktoba. Karyewar naira ta durƙusar da kamfanoni 300 a Najeriya. Ƙungiyar masu kamfanonin samar da kayayyaki a Najeriya MAN ta ce kamfanoni kusan 300 ne suka durƙushe tun bayan da aka fara samun karyewar darajar kuɗin ƙasar wato naira. Karyewar darajar naira dai ta jefa tattalin arzikin Najeriya cikin wani hali, lamarin da masu masana'antu ke cewa su ma ba su tsira ba. Alhaji Sani Hussaini, mamba a majalisar zattaswa a ƙungiyar kamfanoni a Najeriya, ya ce faɗuwar darajar naira ta kai ga tashin sama da kashi 100 na abubuwan da suke sarrafawa, kuma ba za su iya ƙara farashin kayayyakinsu ba ya kai wannan farashin a kasuwa. Haka zalika kayan abinci su ne suka fi tafiya a kasuwa, lamarin da ya sa idan ba su kamfani ke sarrafawa ba kasuwarsa na ci baya, inda ya ci kashi 80 cikin 100 na kayayyakin da kamfanoni ke amfani da su shigo da su ake yi daga waje, lamarin da ya ce ya jefa wasu ƙarin kamfanoni kimanin 150 cikin tangal-tangal. Daidaituwar farashin kuɗaɗen waje, musamman dalar Amurka, a cewarsa zai taimaka gaya wajen tafiyar da ayyukan kamfanoni da masana'antu a ƙasar. Tun bayan bullo da garan bawul ta fuskokin da suka haɗar da janye tallafin man fetur da daidaita kasuwar musayar kuɗaɗen waje, a bara ne ƙasar ta shiga wani hali yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa. Daga ƙetare kuwa, shugaban hukumar agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ya yi ƙorafin cewa suna fuskantar ƙarancin kayan agaji da gangan da nufin kawo ƙarshen aikin hukumar a Gaza. Philippe Lazzarini ya shaidawa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York cewa ana yaɗa bayanan ƙarya kan hukumar ga masu ba da agajin da hukumar ke tafiyar da aikinta da shi. Mr. Lazzarini ya ƙara da cewa dagula ayyukan hukumar zai haddasa durƙushewar ayyukan jinƙai a Gaza. Ya ce yin hakan tamkar mun sadaukar da ɗaukacin al'ummar yaran da aka samar a tushen ƙiyayyar tashin hankali nan gaba. Isra'ila ta gagarin cikakken bayani kan zargin da ta yi wa hukumar a watan Janairu ta hannun jami'an ta 11 a harin da Hamas ta kaddamar ga Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba bara.
Kotun Ƙolin Amurka ta garkame duk wani yunƙuri na Colorado na cire sunan Donald Trump a cikin takardun kaɗa ƙuri'u na zaɓen fidda gwani na 'yan takarar shugaban ƙasa. Haka kuma hukuncin ya shafi sauran jihohin da ke da aniyar ɗaukar irin wannan mataki ko duk wani yunƙuri na haramta masa takara. Hukuncin kotun ya ce majalisar dokokin ƙasar ta ce alƙalai ne ke da alhakin cire sunan tsohon shugaban akan takardar kaɗa ƙuri'a, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi wa garan bawul na 14 ya tanada. Mr. Trump ya yi maraba da hukuncin da kotun ta yanke a ranar Litinin, yana mai cewa wannan kyakkyawar rana ce ga Amurka, hakan babban nasara ce ga Donald Trump, amma hukuncin ya zo ne a makon da yake da shari'o'in zargin aikata laifuka. Kotun ƙoli ta yi watsi da hukuncin da babbar kotun Colorado ta yanke na hana Trump tsayawa takara saboda goyon bayan harin da magoya bayansa suka kai majalisar dokokin Amurka a shekarar 2021. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.